Kaman nauyi huɗu Allah ya ɗora a gabanta. Na farko, fitsari. Kaga dole ya ɗan buɗu a je a yi fitsari. In ba a yi, bai fita ta wurin, dole za a tafi asibiti. Na biyu kuma, in tafiya ta yi tahiya, lokacin da take fitsarin nan kawai kafin ta balaga ba wani feelings, ba sha'awa tattare da ita. Da al'ada ya zo kuma, na huɗu, na biyu, To kaga dole fa sha'awa ta shigo.
Na biyu. Kwarai da gaske.
Ba yadda za a yi al'ada ya zo sha'awa ba ta zo ba. Kuma daga nan za ka ga abubuwan da da ba ta da su wasu sun fara bayyana, sun fita. Ka gane ai? To duk abin da kaga ya toho a jikinta, misali nono, ba wai an yi shi kawai don ado ba, a dinga rataye brassiere ana yawo da shi, ba shi ba. Babu abin da za ka yi ka bar shi baka amfani da shi bai lalace ba. In akwai ka gaya mu. Babu shi. A misali ko ka faɗa ka ce abu kaza.
Na'am.
Duk abin da kai ɗan adam ma ka ajiye shi baka amfani, wallahi lalacewa zai. Ko mota sabuwa ka ajiye ta baka amfani da shi, wallahi lalacewa za ta yi. Haka baka amfani da ita fa. Misali. To kaga abu an samu biyu, da al'ada ta zo to feelings ya zo, shine sha'awa. Na uku kuma shine da feelings ɗin nan ya zo, to fa mu fa maganan aure ne kawai. Ba ruwanmu, addini ya faɗi shekarun da ya kamata ya aure. So duk ci gabanka baka fi ƙarfin addini ba. Kuma daga cikin abin da yake causing matan yanzu suka zama bushiya. Mu za mu faɗa saboda rashin bawa jikin abin da yake so. Da sha'awa ta tashi, me jiki yake so? Namiji, penetration na namiji shine na uku, wanda kuma shi sai da aure za a yi sa.
Na'am.
Tunda baka isa ka yi controlling sha'awa ba, baka isa ka hana sha'awan ba, ba switch take da shi ba wanda za a ce bari a je a gama makaranta, a gama sai mu kunna switch din. Ba haka yake ba. So da wannan yayi developing, to al'ada ta fara zuwa, sha'awa ta zo, to dole hanyar tana buƙatan penetration na namiji shine aure, wanda ba zai yi ba sai da aure. Na huɗu kuma sai haihuwa.